To da yake nan ana magana akan shi ya dube ta, to sai malamai suka yi ta magana akan hadisi ya tabbatar da ya zo ya dube ta. Wa bil babi an Muhammad ibn Maslama wa Jabir wa Abi Humayn wa Anas wa Abi Huraira. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasan. Wannan hadisi ne mai matsayin hasan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai ya zo ya dube ta. Faqad zahaba ba'd ahli al-ilm, sun tayi ila hadha al-hadisi, wa qalu, suka ce la ba'asa an yanzura ilayha ma lam yara minha muharrama. Ba laihi ya je ya dibi matar da zai aure, matsawar dai ba zai ga wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya haranta tsakanin su ba. Na'am, wannan shine kauli kuma mai ƙarfi. Na'am, wa huwa qawlu Ahmad, kuma shine zancen Ahmad ibn Hanbal cewa ba komai ya zo yayi. Wa Ishaq ibn Rahawayhi, duk dai sun tafi akan haka. Imam Malik ya tafi akan haka. Wa ma'ana qawluhu ahara ay udama bainakuma, qala ahara an taduma al-mawaddata bainakuma, shine mafi cincinta soyayya ta dawwama tsakaninku. Akwai riwayar da ba wannan ba, cewa Annabi sallallahu alaihi, tare da wannan riwaya wato ta Muhammad ibn Maslama, cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza alqallahu fi qalbi imri'in khidbata imra'atin fala ba'sa an yanzura ilaiha. In Allah ji wa cikin zuciyar wani mutum son wata mata ne aure ta, to ba laihi ya dibe ta. Riwaya ta Ahmad ibn Hanbal da kuma Ibn Majah duk sun yi wannan ainihin a Ibn Majah duk sun yi wannan riwaya. Sannan kuma akwai riwaya ta Ibn Hibbana wadda Hakim ya rawaito, kuma wato ainihin a ya inganta ta. Akwai riwaya ta Jabir bin Abdullah wadda ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza khadaba ahadukum ra'atan faqadara an yara minha ba'd ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Idan ɗayan ku ya nemi mata kuma zan yana da yadda zai yi, wato ainihin wannan mata yana da maye abin da zai yi samu maye da uhu ila nikahiha, abin da zai kira ga ya aure ta, kila ya dibe ta ya je ya duba. Akwai wannan riwaya tare da Ahmad ibn Hanbal ya rawaito ta da sauransu. Kuma akwai riwaya ta Abu Humaydin wadda Ahmad ibn Hanbal ya rawaito ta, tana ainihin marfu'iya cewa idza qadaba ahadukum imra'atan fala junaha an yanzura ilaiha idza kana innama yanzuru ilaiha li khidma. Wato a wata riwaya wa in kana la ta'lam, tare da waɗansu suna da rauni cewa ko da wannan matan bata sani ba ya zo ya dube ta. Akwai riwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi ne da ya ce manzo Allah wato ya zo yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure wata mace cikin lansar. Manzo Allah ce ana zarta ila ka zo ka dibe ta? Ya ce a. Annabi ce fanzu fan isa fanzur ila ka je ka duba ta, domin cikin idanun lansaru akwai wani abu. Sai manzo Allah ya tsaya nan. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa hikima kuma ya yi kowa wayo, sannan asararu gare shi waɗanda in ya faɗi magana sai ya yi shu. Mallaman likitoci in sun to su yi cikin ta, mallaman adab in sun to su yi cikin ta, malamai kowane irin malami mai fasaha in ya to sai ce wala Allah kaza, wala Allah kaza. Maganar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da abubuwa da yawa wadda take ɗauka. Mazhabar Imam Malik rahimahullah ita ma ta yi akan idan mutum ya ga matar da yake so ya dube ta, ya ƙoƙari ya dube ta. To inda magana take, yaya zai dube ta? Yaya za a iya dube ta? Malamai sun tafi akan cewa wato ya dube ta ko bata sani ba. Kila a ce mai ga ɗaliban makaranta kaza ta, ya zo yana tsaye ta hito makarantar nan ta wuce ya dibe ta ya ce tana mai. Wasu malamai irin Imam Malik ya ce a'a, ta sani. Ta wasu zai akan ala ghafla ko bata sani ba. Imam Malik ya ce ta sani, sanin tana da umarni don kada ya dibi abin da bai dace gare ta ba. Wannan kuma zai jawo in an ka ce i ba komai dai duba ko bata sani ba, to za a wayi gari kilan a ko wani wuri take zaune cikin wani gida ko nuna shi taho in mun kaɗai shiga kai Ba ta ganin ka ka dibe ta har kila sannan wani jikinta na buɗe. Kuma abin da amfanin ta sani ita kanta gwargwado tana da ɗan kimtsin, domin su mata wato ainihin akwai abubuwan da ka kikkimtsa su. Ko natsuwan mace da kwanciyar hankalinta ya kwanta ta natsurin ɗumi, za ta ce wannan na fahimce ta, tana da natsuwa, tana da kaza. Amma sanda bata sani ba, kana ma ka ganta tana cikin wani hushi, ko tana faɗa da wata abokiyarta, ko wani ya taɓa ta, ko tana wani ɗumi, tana wani tunka, kai wagga wallahi akwai matsala. Alhali ko da kan gane ta an taɓa ta, ko rayuwar ta ɓace. An gane ko? To saboda haka balle mata da in sun kai hushi sai kaga suna tadda gani da ije ije da bala'i da ke sai ka ah, alhali ma ta kware ta, illa kila ran nan an yi daidai rayuwar ta ɓaci. Da haka duk irin wannan Imamu Malik rahimahullah ya ce dama daga cikin ka'idan mazhaba ta akwai saddu zara'i, duk abin da ka kai ga haram a taushe shi, rashin sanin tana iya kawo wani abu. Sannan kuma idan aka sani wajen gani kada aka ɗaita da ita, za mu zo da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah yana da khususiya, saboda manzo Allah an bashi duk mace ne yake son gani an bashi dama ya gane ta. Dan manzo Allah bai aikata asha, kuma asha ba ta damuwa manzo Allah, ba ta ko taho mai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waton kowace mace manzo Allah na iya ganawa da ita sallallahu alaihi wasallam. Kuma gidan kowa annabi na shiga, ya sura manzo Allah na ba ɗaya yake da kowa ba. Yadda kasan mata ne ummatul ba mu auren mata annabi. Awo da Allah ya so annabi sai zai da bawa ne ya saki mata Allah ce na auren ma ita. To saboda haka in ko kai yanzu kana mallami ko alƙali aka kama hukunci kace matan na aure babu aure an ka saki ka aura ce wallahi nan ya aure ta kashi auren. Amma banda manzon Allah bai abu bisa son rai ne. Malami suka ce abin da za a yi in za ka dubi wannan mata din kada ka dubi wani abu wanda Allah ya haramta. Dawudu Zahiri ya shigo cikin zahiri ya ce annabi wato haɗe ka dube ta, an ka ce saurara. In annabi ya zo da magana mu dole cewa kawai ka dibe ta. To in ka dawo cikin ayoyin Alƙur'ani akwai abin da an ka hana dibi. Ko ba ka ba? Domin aya cewa ta yi gaba ɗai ƙawan mace, wato ainihin bayyuwa mace, wato ainihin ta yi ƙawa ta bayyana sai ga wane ga wane ga wane ga wane ga wane ubanta da wane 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 wala yudina zinata wannan illa li bu'ulati yadda au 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 ga nan. To sai da kaga ta cikin ƙawan nan kai ba mijinta ba, ba da ran aure ba, kai ba ubanta ba, kai ba wanta ba, kai ba ƙaninta ba. Ashe an samu matsala. Ashe sai da an ka faɗa mata zaka tota ta yi irin shigar da kai da ba mijinta ba ya halatta ka kanta. An ka tunkari zahiriya don ka san wata su kawai haka ɗai suka wado ta sai ai zahiriya ce kaza. Aka ce tun da Annabi sallallahu alaihi kuma ya ce irin mace ta balaga bai halatta a ga kaza ta daga idanu ga sai nan. Ashe wannan hadisi ya bayyana ba wai komai na ta saka dibi ba. Ɗan shi'a sun ga cewa komi na ta kadiba. Wato ko tsirara ta koma kenan. Amma su san Allah ba. Saboda haka wato ai dibin wani ɓangaren cikin ta bai gare ka. Ai ko miji da mata akwai wasu malamai sun ce akwai abin da bai dibi, sai wasu malamai suka ce a miji da mata ba hana mai dibin wani abin cikin ta ba. Saboda haka kuma wajen matsalar kada a samu kaɗaita, saboda addinin musulunci zahirin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace kada ta kaɗaita da wani mutum in ba su maharamin ta ba. To me aka ce? La ya halu wannan rajulun bi imra'atin laysa lahu bi zima. Kada wani mutum ya kaɗaita da wata mace. Akwai tsintsan labazin hadisin wanda ya inganta. Don haka ashe kaga ba zai yi tunda ba matarka ta ba ta kaɗaita da ita. Wato wani mutum ba zai kaɗaita da wata matar da ba da mata ta ba face shedan ya zama na uku ɗinsu. Ashe makhadubatuka lan takun zawjataka alal haqiqa, ba matar ka bace dan kana ganin da kace ba ta yi ba, tana iya ganin ta ce ba ka yi mata, ba an kare ba. To ashe tunda annabi ya hana, to ashe ba za ka kaɗaita da kai sai ta ba. Irin yanzu da aka cewa ku ba su ɗaki, ashe akwai haɗari, balle hira, ashe akwai haɗari. Kuma an zan kangarari al'umma kai yanzu ba a tsoron Allah.
An sha ganin mace ta yi ciki daga sunan hira, amma bai sa hayyo an kana hira ba. Gani ga wani ya isa ni, amma mu wannan hayyo ya ƙi zama mu da magani. Hayyo wanda ya biɗi yarinya na ɗaukar ta da mashi ya tsaye inda zai na ya dawo aure ya kasance. Ko ba ana haka nan ba? Allah shi kare. Sai malamai suka ce tunda wannan na ka in ta taho ka taho kana ganin ta tana ganin ka, amma akwai tsohuwa kusa, akwai tsohuwa kusa tana kallon ku, ko kuma ga waɗansu jama'a can a kire ka ka dube ta ta wuce ta kauce. Amma wasu malamai sun dubi zahirin hadisin da ya ce, wato ka dubi abin da ka jawo maka ra'ayin aurenta, babu komi. Suka ce nan kenan ba sai huska ɗaya ba. Ya haka dubi zahirin wancan hadisin da ya ce in mace ta balaga bai halatta a ga komi nata sai huska da nan, ashe su ɗiga dibi. Suka ce tunda wannan na babu komi, ka dibi abin da zai jawo, kamar me? Kamar ka ga bakata ko harata. Wani gaba ɗaya bai son harar mace, baka yake su. Wani bai son baka hara yake su. Wani wankan tarwatsa, wani bai son doguwa gajera, wani bai son gajera doguwa, wani bai son mai jiki ramamma yake so, wani bai son ramamma mai jiki yake so. Aka ce to nuna kana ka yi mata dibin da abin da ke jawo ka aure ta. Kila kana son mai tsawo mai jiki ko gajera ko wace irin sifa ne kake buƙata. Ko wani dan adam daban, wani na cewa irin wanga yake so, wani na cewa a'a wala ba irin ta ba. Haka Allah ya al'umma. Shi ne sa ba ƙauye na mutum wawa takwali mai jerowa da mata ta tana kuri don a ga ta ce kai wallahi wani na da mata, wallahi wani da ya dibi ta kai shi wala mai son irin wancan. Kai ka tsaye ka gwada mai ita, amma shi bai son irin ta. Kai ka son ta, kai ka kaɗe ta kaza, shi bai ga haka nan ba. Shi wani duk wanda za ka yi ba irin ta suka so ba. To ya kamata mutum shiga da sannan wani ko tana da kita wala wani wawa na jahili wa za ku rama mata wa bai da mata, tunda na yi zato da taka, tunda taka ba ta shi ta ba. Tsakani da Allah ko ba ka ba, kowa ya son tashi da ta wani.